أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على من رأى الله بعينه وصورته محمد بن عبد الله وآمنة، أبو الفاطمة والقاسم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل مختوم الحاتم الختم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة أبو إسحاق باي برهام إنياس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسهري وتاجي الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه، صاحب أسرار رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن، أبو الكنسوسي وأم الخير الكاكاكين فيدا الشيخ محمد الحارث الجسوي، القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة، القائل: إن الدين النصيحة، القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya tada mu a cikin wannan wayewan gari, a cikin wannan rana mai tarin albarka, ranar Litinin. A yau ina ganin 6 ga Disamba 2021 miladiya. Muna cikin abin da muke tattaunawa a kansa na warware shubuhat da illa da fitar da illa da sharri na Wahabiyawa a wannan shafi mai albarka. Yau muna zama na bakwai akan wannan mas'ala. A masu kallonmu da masu saurare, ina ganin za su fahimci haka kuma za su ga haka ɗin. Muna magana ne akan yaya za a yi mutane su fahimci illansu, saboda mutum ya gudu ya tsira, a gudu tare a tsira tare, ba don cin mutuncin Izala ba da Wahabiyanci, ba don wulaƙanta su ba. Kawai yaya za a samu maslaha, yaya za a yi a samu winning point na wannan matsala din? Saboda menene? Saboda al'umman Annabi sallama sun shiga cikin gararin wasa da hankalin al'umma Annabi sallama a hannun Izala. To, yau za mu hau kan utullin. Utullin shine Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa na Izala 1 na Najeriya gaba ɗaya, inda ya yi maganganu na rashin ladabi da ƙazafi da makirci da ƙarairai da cin amanan Allah, cin amanan Annabi sallama, cin amanan al'umman Annabi sallama a mumbarin wa'azi na ƙasa na Izala 1. A lokacin ma suna tare da Izala 1 da Izala 2 lokacin da suka harɗe. To a lokacin aka yi wannan nukuɗa ɗin, ya ci amanan Allah, ya ci amanan Manzon sallama, ya ci amanan malamai magada annabawa. Sannan bayan haka ya ci amanan waɗanda suka bashi amanan kunnuwansu, ya gaya musu abin da zai gaya musu na nassin Qur'ani da hadisin Annabi sallama da ya kamata ya gaya musu, sai ya ɗauko sharri da ƙazafi da ƙarairayi ya watsa wa duniyan al'umma musulunci gaba ɗaya. Wanda yanzu za ku ga wannan magana nasa yana yawo a social media, amma kuma a ƙa'idar mu shine nahnu atba'ud dalil, ba ma faɗan abu sai muna da hujja a kansa. Saboda haka yanzu za mu ji abin da utullin ya faɗa. Idan utullin ya yi magana sai mu ba shi amsa kitabu wa sunna. Wannan shine ƙa'idar mu kuma yadda kowa ya sani. Saboda haka utullin, bismillah.
Izala da ɗan ɗariƙa ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne wallahi. Ba ɗaya ba ne. Ga Sheikh Alhassan Sa'idu nan, ga Sheikh Abdullahi Bala Lau nan shugabanmu, ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambo na mataimakin shugaban majalisar malamai, ga Sheikh Kabiru sakataren Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, suna daga cikin waɗanda ke motar mu guda da shehin da ke Bauchi daga Minna zuwa Arfa.
A amsan wannan tambayan da yi, shin ɗan izala da ɗan ɗariƙa ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne, gaskiya faɗa ba ɗaya ba ne. Wannan amsan shine zai zo a ƙarshe. Wannan shine amsan zai zo a ƙarshe. Saboda haka bari ya faɗa sai mu ci gaba da hawa kansa.
Ce shehi, ina son tambaye ka tsakaninka da Allah. Yanzu ka yadda wanda yake salatul fati ta fi alqur'ani har sau 6,000 gaskiya ce? Yace wanda ya faɗa haka kafiri ne. Akarmakumullahu, tsakaninku da Allah an yi haka? Ina son ji muryarku. A wanda ba a wurin kar ya karɓa. Shayya ko Musa, an yi haka? Shugaba na ƙasa, an yi? Sheikh Yusuf, an yi? Sheikh Kabiru, an yi? Ya jama'ar musulmi, kun ji shi da kansa ya kafirtar da mutanensa. Sai nake da shi, to ina roƙonka, ka jefa mutanenka cikin rami mai wuyan fitowa. In Allah ya maida mu Najeriya, ka yi wa'azi ka nuna cewa abin nan da suke yi ba gaskiya ba ce ba, ba addini ba ne ba. Sai kenan. Sai nace
Bari mu bashi amsa wannan maganar da yayi. A cewa yayi, kowa ma dai ya ji. Ya tambayi Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu a Makka, sun tafi aikin haji da shi da Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu, da shi Utillin da Alasan Sa'id, Dr. Alasan Sa'id kenan, da Kabiru Gombe, da Sani Yahaya Jingir, da Balalau, da Yakubu Musa Kafancan, suna mota ɗaya da Shehu radiyallahu anhu. Sai ya ce tambayan Shehu radiyallahu anhu yake cewa, dala shehi zan tambaye ka, shin ka yadda da cewa salatul fati ta bi sauka Qur'ani sau 6,000? Sai Shehu radiyallahu anhu ya bashi amsa a bakinsa cewa duk wanda ya faɗa haka, duk wanda ya da haka kafiri ne. Sai ya ce to Shehu radiyallahu anhu in ya dawo Najeriya ya taimaka ya gaya wa mutane saboda mutanensa sun halaka. Nan akwai makirci guda biyu. Na farko shine, na sani, kai ma ka sani, ƙarya ne yawa Shehu radiyallahu anhu wannan tambayar, Shehu bai bashi amsa nassin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya yake. Na farko, idan aka ce a yadda su ‘yan izala suke jarrahawa suke faɗa cewa duk wanda ya ce salatul wai ‘yan ɗariƙan Tijjani sun ce salatul fatiha bi Qur'ani sau 6,000, wallahi tallahi ƙarya ne, babu wanda ya faɗa haka, babu. Dole Shehu inda gaske ne, dole Shehu radiyallahu zai ce masa babu mana. Duk wanda ya da salatul fatiha bi Qur'ani kafiri ne, gaskiya ne wannan. Saboda me? Saboda Qur'ani ai Allah tabaraka ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma babu littafin ɗariƙan Tijjani duniya da ya faɗi wannan maganan, babu shi. Sharri ne irin na Wahabiyawa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu maganan da ya a cikin Jawahir Ma'ani, sai da ya raba karatun Qur'ani, mai karanta Qur'ani gida huɗu, gida huɗu. To amma kalman cewa wanda ya da salatul fatiha fi Qur'ani, salatul fatiha fi Qur'ani sau 6,000 kafiri ne, wannan gaskiya ne, kafiri ne. Amma haka abin yake, sharrinsu ne, makirci ne. Babu inda Shehu ya faɗa haka radiyallahu anhu. Kuma ƙarya yake Shehu radiyallahu anhu bare gaya masa wannan magana ya ce mashi ba haka ba ne, ya ci gaba da wasu abubuwa bai warware masa abin da yake da buƙatuwa ba. Na farko, Shehu radiyallahu anhu ya ce, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa cikin Ma'ani cewa duk mutumin ya ce ya kawo mai karatun Qur'ani ya raba shi gida huɗu. Ya ce akwai mutumin da ya karanta Qur'ani, ya san ma'anan Qur'anin, bayan ya san ma'anan Qur'anin, ya san amru da nahayu na Qur'ani, ya san nasik wal mansukh na Qur'ani, sannan Qur'ani yana umartan sai umartu, Qur'ani yana hana shi ya hanu, Qur'ani na kwadaitar da shi ya kwadaitu. To wannan da ya karanta salati wa manzon sallama, kuma Shehu Tijjani bai ce salatul fati ba, salatin Annabi Muhammadu, ya ce ya karanta Qur'ani ya fi masa ya karanta kowane irin nau'in salati na askar. Sannan na biyu, mutumin da ya san ma'anan Qur'anin, Qur'ani yana umartansa, amru da nahyu yana bi. Sannan Qur'ani Ya san asbabun nuzul na Qur'ani duka, komai ya sani. Bambancinsa da wancan kawai, kila wancan ya fi shi wani ɓangare daga ciki, ya san nasik wal mansuk, shi kuma iya ya san ma'anansa, ya san fassarar Qur'ani, ya san asbabun nuzul din Qur'ani, sannan Qur'ani yana umartan sai umartu, yana hana sai ya hanu. To wannan shi ma akan yayi kowane irin nau'i na salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to gara yayi karatun Qur'ani ya fi masa. Nau'i na uku shine Shehu Jalal ya ce mutumin da ya karanta Qur'ani, ya san ma'anan Qur'ani, ya karanta Qur'ani, Qur'ani yana umartan shi ya umartu, Qur'anin sa hana shi ya hannu, sannan ya san amru na na Qur'ani yana kiyaye su. Sa'annan abu na uku shine mutumin sawa'un ya san ma'anan Qur'ani, ya san ma'anan Qur'anin, bayan ya san ma'anan Qur'ani to ya san asbabul nuzul ayoyin Qur'ani da aya kaza da kaza da nasu masu ya sani, bai sani ba, amma yana bin amru na hayu na Qur'ani kuma ya zancen Allah tabaraka ta'ala yana kiyaye shi. Yace wannan magara ya karanta Qur'ani akan ya karanta kowane irin salati manzon Allah sallama. Na huɗu shine Sheikh Jadid Lawani ya ce mutumin da ya san ma'anan Qur'ani, ya san amru da hayin Qur'ani, Qur'ani yana umartansa baya umartuwa, baya yi, Qur'ani na hana shi baya hanuwa. Allah tabaraka na cewa wailul yawma lil mukazzibin, ƙarya haramun ne, kurin azaba ta ga masu ƙarya, sai ya sharara ƙarya kamar da shi wannan utullin din yake sharara ƙarya a mumbari a gaban al'umma, sun bashi amanan kunnuwansu amma yake rarika musu ƙarya. Wannan ɗaya kenan. Sannan kuma Ƙur'ani baya umartan shi ya umartu. Manzon Allah sallama ya tabbatar cewa rubba qari'il qur'ani ya qara'u wal qur'ani ya qara'u, ya rubba qari'il qur'ani ya qara'u al qur'ana wal qur'ani yal'anuhu. Da yawa wasu mutane suna karanta Qur'ani kuma Qur'ani yana tsine musu. Me yasa? Saboda Qur'ani yana cewa kar a yi zina, suna yi. Qur'ani ya ce kar a sha giya, suna sha kuma suna karantawa. Qur'ani ya ce kar a yi ƙarya, yana yi. Qur'ani ya ce kar a yi yana yi. Qur'ani ya ce kar ka ci amana, yana cin amana. Sannan Qur'ani ya umarta a yi ga abin da Allah tabaraka ya fardanta ka yi, baya umartuwa da shi. Ga amru bai bi amru ba, ga nayu baya bin sa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce da wannan mutumin da ya karanta Qur'ani Allah ya tsine masa, Qur'anin ya tsine masa. Da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruba qari'il Qur'an ya qara'ul Qur'ana wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa wasu suna karanta Qur'ani, suna karanta Qur'ani kuma Qur'ani yana tsine musu albarka. Kamar misali, walil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunu ulaika annahum mab'uthun. Mutum yana tauye mudu, yana au ko skeli ko ma'auni ko wane iri, ha'inci ko na menene yana yi, amma yana karanta Qur'ani, Qur'ani ya hana shi, kuma yana karanta Qur'ani, in ya zo karanta ayan kuma gashi aikinsa ne, to Qur'ani ya zama hujja a kansa. Saboda haka Qur'ani zai tsine masa, Qur'ani zai tsine masa. Sannan kuma Allah tabaraka na cewa arayta allazi kasbun fa zalika allazi yad'u wala yahudu ala al miskin allazina wala ala miskin allazina salatu allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una yamna'una al ma'un. Wayanda suke rafkano a sallan su ba sai sallah akan lokaci, suke hana alkhairi, aikata alkhairi, kuma ba sa yin abu sai a gaban mutane. To wayannan gaba ɗayan su suna karanta Qur'ani, Qur'ani yana tsine musu. Wannan shine abu da Shehu Tijjani faɗa. Amma babu inda Shehu Tijjani da Launi ya ce Salatul Fati ya fi sauran Qur'ani sau 6,000. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ƙazafi ne, annimanci ne, munafurci ne, hasada ne, ƙiyayya ne, ƙarya ne. Babu shi kaf Jawahirul Ma'ani tun daga farkon shi har ƙarshen sa. Babu da Shehu Tijjani ya faɗa haka. Shehu Tijjani da Launi ya ce kowane irin salati ya fi kai wannan. Dalili shine salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi amru ne kawai, ba na hayu, amru ne kawai. Inna Allaha malaikatu ya ayyuhal ladina inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna wa Annabi sallallahu alaihi salati. Ko ya kuma su imani ku yi salati wa Annabi sallama. Sai Annabi ya ce mana man salla alaihi salatan wa sallallahu alaihi bi ashra. Duk wanda ya mun salati ɗaya to Allah tabaraka zai mun salati guda 10. To dan Allah dan uwa, a nan akwai amru da nahyu a nan? Babu. Amru ne kawai, in ka yi a maka, in baka yi ba shikenan. Mutum kowane irin abu yake yi na saban Allah, kowane irin umarni yake yi, matuƙar yana la ilaha Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to lallai idan ya karanta salati wa Annabi sallama, a za a mashi wannan salati guda 10 din, guda ɗin yayi ɗaya za a masa guda 10. Shi babu komai a kansa, babu komai a kansa. Saboda haka abu na farko kenan, wannan dalilai kenan akan wannan mas'ala. Sannan abu na biyu, dan Allah idan 'yan izala, idan iyayensu Malamansu suna faɗa masu magana, to su dinga amfani da hankalinsu. Dan Allah, idan ɗan ɗariƙa ya yadda Salatul Fatiha bai saukan Qur'ani sau 6,000, dan Allah ya kamata ɗan ɗariƙa su dinga karanta Qur'ani? Ai ko ni in da yadda, wallahi ba zan karanta, to me zan karanta in yi da shi? Amma sai ga ƴan ɗariƙan Tijjaniya sun fi kowa haddan Qur'ani, sai ga sun fi kowa yin karatun Qur'ani da makarantun Qur'ani da sangayoyin Qur'ani. Ba duk Najeriya, kai duk duniya ba suka ƴan ɗariƙan Tijjaniya, ƴan ɗariƙu sufaye, most especially ɗariƙan Tijjaniya, sai kai tsangayoyi babu su a duniya kaf gaba ɗaya. Da Allah, tsangayar Salatul Fatiha koya musu ko karatun Qur'ani? Wanda ya yadda Salatul Fatiha bai karatun Qur'ani, akan me zai tura yaransa karatun Qur'ani? Ai sai su yi Salatul Fati kawai. Wannan kawai fa shine. Amma sai su dinga ruruta abu, su dinga yama ɗiɗin abubuwa. Wani irin addini ne wannan? Ina za ku je da wannan sharrin? Kalli Shehu radiyallahu anhu kamar sa irin ƙarya irin wannan. Musulmi, malami, dattijo, ka kalle shi ga furfura a kansa, ka rarraƙa masa ƙarya da cin mutunci. Wannan shine addini? To yana daga cikin illar Izala da Wahabiyanci, yana daga cikin illarsu. Amma kuma wallahi wasu mutane har yanzu ba sa gane ba. Har mutanenmu sai su ga kamar mun takura wa in Izala, mun sa musu ido. Me suka tare mana? Babu. Me yasa muke musu warware musu matsalolin su, illan su muke fitarwa duniya su gani? Shine dan a kiyaye sharrun su, su dawo su koma ga Allah tabaraka ta'ala. Kar a bar yara su bi su su halaka. Wannan kawai shine amsa zuwa ga utullin. Wannan shine amsa zuwa ga utullin. Na farko kenan. To mu je kuma abin da zai faɗa na gaba. Ya ce wannan tambayan da yau Shehu radiyallahu anhu ya ce in ji sa fa mafi yawa fa ƙarerayi ne. Saboda a su ƙarya a gurinsu ba wani abu ne, inda za a samu duniya ba komai ba ne, kusan sunna ne ma. To Allah ya kiyaye mu. Saboda haka utullin, ci gaba da bayani, sannan mu bi ka da kitabuwar sunna. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sai kenan. Sai na ce masa, ina jin Sheikh Alhassan Sa'idu ne ya ce, "Ai malam zikiri yake yi." Sai Sheikh Yusuf Sambo ya ce gashi nan ko riƙe da carbi. Sai na ce to malam, ko irin wannan zikirin Annabi ya ce ai kar a ji mutum me yake faɗi, sai dai bakin zai dinga motsi yana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko ya ce subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, ko ya ce la hawla wala quwwata illa billah, ko ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko ya ce astaghfirullah ko astaghfirullah alazim ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Wanda Allah ba wanda ya san me yake faɗi, wannan ita ce da zikiri. Sai na ce to malam, gashi kai kana haka, amma mutanen ka suna kuwa, suna bugun ƙirji, ya kai ba ka yi? Yace su ai wawaye ne.
Inna lillahi wa inna.
Ga malaman nan suna ji na da ni da Dahir Bauchi, bari gaya muku sunansa. Abinda muka da Dahir Bauchi kenan a cikin wannan mota. To ya jama'a, wannan wace irin yaudara ce? Haka ake addini? Wannan shine addini? Wannan ita ce malanta? Wannan shine imani? Da haka wannan mutum sai dai yadda Allah so.
To kun ji abin da ya faɗa, za mu ba shi amsa kitabuwar sunna. Amma kafin mu ba shi amsa kitabuwar sunna, bari mu bar shi ya karasa dukkan hauragiyar nasa ya gama tukuna gaba ɗaya, sai mu zo mu haɗa mu bi shi mu binne shi da kitabuwar sunna. Wannan shine kawai abin da za mu yi. Kun ji abin da ya faɗa akan wai Shehu radiyallahu anhu yana lazimi, an ce kaza, an ya ce wa Shehu radiyallahu anhu kamar yana lazimi ne, Alhassan sai da ya ce yana lazimi, sai Yusuf Sambo Rigachikun ya ce Shehu yana ga carbi ko anansa yana bakinsa na motsi yana lazimi. Sai ya ce wai wannan shine na sunna wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce ayi, ba kaza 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 ba. Ba mutanen wai to Shehu radiyallahu anhu ya ce masa, sai ya gaya wa Shehu radiyallahu anhu haka, sai ya ce wai ya ji tsoron Allah in ya dawo Najeriya ya gaya wa mutanensa me yasa suke bugun ƙirji suna zikiri da ƙarfi, suna ambata Allah tabaraka da ƙarfi. Sai ya ce wai wa'ance wai yan ɗari wa'ancan nan inji Shehu Ɗahir, wai inji sa ka ji ɗan iska. Wai Shehu radiyallahu anhu ya ce wai wa'annan wa'ancan ai wawaye ne. Wato Shehu radiyallahu anhu yana yaudarar mutane kenan.
To mu kuma yau za mu fito maka da inda ake zikiri da ƙarfi, kitabu wa sunna, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu ta duniya tabbatar da cewa ƙarya kake yi, ƙarya kake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi zikiri a hankali kadai ba, ya faɗa duka, ayi zikiri a hankali, ayi zikiri da ƙarfi, ayi a cikin zuciya, duka a cikin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka bari mu bar utullin ya karasa, sannan mu zo mu hau kansa gaba ɗaya.
Ba sai shekaru sun yi yawa. Amma Sheikh Muhammad Sani a Haji Gire da cewa wai buri ko ya karye zai hau rungu. Sai na gani jikin wata jarida wai yana faɗa da wanda ya ce Ibrahim Kaula halam ya lidi wa lam yulad. Wai wanda ya faɗa haka kafiri ne, bai ma shigo musulunci ba balle ya zamo ɗan ɗariƙa. Ka ji mungu. Kaga har yanzu ya koma gidan jiya. Yana na fa aƙidar shi. Gashi kana jin kamar yayi magana mai kyau, amma wai bai shigo musulunci ba ballantana ya zama ɗan ɗariƙa. Wato har yanzu ɗan ɗariƙa ya fi musulmi kenan. Kun gane ma'anar magana? To Allah ya sauke. Dan haka wanda yake sanin halal yake aiki da wannan ilimin, wanda yake sanin haram yake aiki da wannan ilimin ba.
A kun ji abin da ya faɗa, ya faɗi kaita kaita thumma kaita thumma kaita. To bari mu kai shi mu kuma. Na farko inda za mu fara ɗauka shine maganan zikiri, maganan ayi zikiri da ƙarfi, wanda ya tabbata a sunnan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ka duba hadisin Aba Huraira a cikin Riyadus Salih, hadisi na 1435, yana cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga baban Hurairah Allah kara masa yadda, an Rasul sallama kala ya ce mai gidan mu jagaba sirrin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya qulu Allah ta'ala, Allah yana cewa ana inda zanna abdi bi, ana inda zanna abdi bi, ina nan a inda bawana yake zatura, in ji Allah. Wa ana ma'ahu idza zakarani, sannan ina tare da bawana lokacin da ya ambace ni. Duk lokacin da bawa ya ambace ni to ina tare da shi. Sai ce fa in zakarani fi nafsihi, idan bawa ya kira ni akan a cikin zuciyarsa shi kadai, Manzon Salama ya ce Allah ya ce zakartu fi nafsi, ni ma zan kira shi ni kadai. Ka san nai zalan sai ya ce Allah ma ya ce zan kira shi ni ma a cikin raina. Saboda karatun babu tawili, ba a je gaban malamin ya karatu ba, a zan kira shi ni ma ni kadai. Saboda Allah ma suna ce mashi yana jiki, yana da kafa, yana da hannu, yana da kaza, yana da kaza, ko haka yanzu Allah suke tafiya a aqidar su kenan. Yace wa in zakarani fi mala'in, in ji Allah, ya ce idan kuma bawa na ya kira a cikin jama'a, a cikin jama'a, in ji fa Allah, ya ce zakartu fi mala'in fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin mutane jama'an da suka fi jama'ansa alkhairi. Don Allah ashe ana zikiri a cikin jama'a. To in an ce zikiri a cikin jama'a an yi da ƙarfi ne ko kuma an yi a hankali ne sai wani ya ji, sai kuma ya zama a cikin jama'a ne. To ba a cikin mutum shi kaɗai ba, a'a yayi ne a cikin jama'a, shi yasa mutane suka ji. Allah tabaraka ta'ala ce duk wanda ya kira ni a cikin mutane da shi da mutanen mutane suka ji shi, suka ji ya kira ni, to ni ma ni Allah tabaraka ta'ala zan kira shi a cikin jama'an da suka fi jama'ansa alkhairi, in ji Rabbul Izzati. Jama'a ku ji fa. Yanzu ina utullin ya samu wannan dalilin? Haba utullin, muna haifaffun garin Jos, kana Jos, a ƙarya kake yi, wannan ba gaskiya ba ne. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin. Sannan hadisi na gaba shine na Abu Hurairah har yanzu, hadisi na 1436, yake cewa sabaqal mufarridun. Manzon Salama ya ce ai al mufarridun sun gabata, sun nesa, sun tafi, sun tsere. Wa ma qalu, sai sahabbai suka ce mun mufarridun ya Rasul sallama, su waye ma'ana al mufarridun ya Rasul sallama? Sai annabi ya ce qala, sai annabi ya ce azzakiruna la kathiran wa zakirati, masu zikiri maza da yawa da masu zikiri mata da yawa. Masu zikiri da yawa maza da masu zikiri da yawa mata, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace masu zikiri da yawa maza da masu zikiri da yawa mata, su kam sun riga sun yi nisa, ɓe goɗɗini ɓe dilli, sun tafi. To da Allah in an ce masu zikiri nan fa jam'i ne, yace azzakiruna Allah azzakiruna, wai daman shi utullin bai san huruful jam'i bane, bai san akwai wawun, akwai ya'un, akwai alifun bane, huruful jam'i bane. To yace azzakiruna, in an ce azzakiruna masu zikiri, masu zikiri, kuma masu zikirin nan ba ce mutum ɗaya ba, Ba guda ɗaya ba, a'a, masu yi da yawa, they are many. To in ya zama na azzakiruna ya zama jam'i ne, to dan Allah za a iya yin zikiri da jama'a kuma ba an yi da ƙarfi ba ne? Baya yiwuwa, dole sai ana yi da ƙarfi, na la ilaha illallah, la, wannan yana amsawa ana yi. Wannan shine kuma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah tabaraka ce wa zakirin Allah wa zakirati, da masu zikiri mata da yawa. Wannan Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahih ɗinsa. Sai Muslim ka kalle shi ka gani, ya ga sai Muslim. To a cikin Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na hadisi na gaba shine wani zikiri ne yan dariƙa suka fi ne? Sai muka ji la ilaha illallah, duk batijani kula na la ilaha illallah 300 kullum. Sai muka ji hadisin Jabir ibn Abdullahi qala, ya ce sami'tu Rasulullah ya kulu, ya ce na ji mai gida Annabi sallallahu alaihi yana cewa afdalul zikri la ilaha illallah, zikirin da yafi kowanne shine la ilaha illallah, zikirin da yafi kowanne shine la ilaha illallah, in ji Annabi Muhammadu sallama. Sai Shehu Tijani ya ce to kullum ku yi 300. Dan Allah dan uwa, wannan ba nasin Qur'ani ba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sana hadisi na gaba hadisin Abdullahi bin Busrin ya ce anna rajulan qala ya Rasul sallama inna shara'il islam kad kasura alayya. Wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, shara'il islam ma'ana sharaɗan musulunci sun mun yawa. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, ka bani labarin wani abin da zan riƙe in riƙe shi gamgam. Kala sai annabi ya ce masa la yazalu lisanuka radaban min zikrillah. Yace karke daka gushe, karke daka gushe sai harcen ka ya zama danye ga ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, ga zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ba shine sunan Annabi sallallahu alaihi ba. Sannan sai ka dawo sai ka koma nassin Qur'ani, sai ka ji Allah na faɗa a cikin suratul Ali Imran na cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin lil albab. Allah tabaraka yake cewa lallai ka kalli halittan sama da ƙasa da su sabawan dare da rana aya ne ga masu hankali. To su waye masu hankali a gurin Allah? Sai Allah ya gaya mana a Qur'ani allazina yazkuruna Allaha qiyaman, wanda suke yin zikirin Allah a tsaye. Don Allah ka tabbata izala yana zikiri a tsaye? Ashe ba mai hankali ba ne a gurin Allah fa. Wato masu hankali a gurin Allah daban da masu hankali a gurin mutane. Su kan masu hankali a gurin Allah masu zikiri a tsaye, wa qu'udan, da kuma wayanda bayan suna yi a tsaye, ka'ada yana ɗaukan mutum yana tsaye ne sai ya zauna. Akwai bambanci tsakanin jalasa da ka'ada. Mutum ne yana tsaye yayi zikiri yayi zikiri sai ya zauna. In ji Qur'ani fa. Yace allazina yazkuruna la, ba Allah ya ce allazi yazkurullah ba, ba mufradi ba ne, jami'i ya ce wa'anda suke zikirin Allah kiyaman a tsaye, a tsaye zikiri suke, zikiri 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 zikiri. Amma sai ka ga mutumin nan ba tsoron Allah, ba kunyan Allah, ba kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kunyan mutane. Ko da yake a man laysa lahu haya'u laysa lahu iman, duk mutumin da ba shi da kunya ba shi da imani, dole zai iya faɗan komai, duk abin da ya zo masa zai faɗa. Saboda me? Saboda alhaya'u min al-iman, in ji mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunya na daga cikin imani. To utullin ba shi da imani, ba shi da kunya, shi yasa bai ji kunyan mutanen da suke gabansa ba. Ya manta to a cikin su ba akwai masu karatu. Amma ka duba ga Sani Yahaya Jingir, Malam Sani Yahaya shugaban Izala a lokacin, shugaban majalisar malamai na Izala na ƙasa gaba ɗaya. In ji Maulana Shehu Muhammad Razi da Launi cewa na ƙasa ba na ƙasa ba na ƙasa. Sannan ga Balalahu, Balalahu shine shugaban Izala na ƙungiyan Izala gaba ɗaya na Najeriya a lokacin. Kabiru Gombe shine sakataren ta gaba ɗaya. Ga Yusuf Sambo Rigachikun shine mataimakin majalisar malamai ɗin a lokacin. Ga su Yakubu Musa Kafancan ɗin. Duka ga su Dr. Alhassan Sa'id lokacin bai mutu ba. Duk suna nan fa, amma dukkan su gaba ɗaya aka rasa wanda zai kalle shi ya ji kunyan ƙarairayi da utullin ya rusa wa mutane a cikin utullin ka ji tsoron Allah, mun ba mu shaida ba. Amma suka ce wai sun shaida sun gani. Wai abin ya faru. Kai ka san ƙarya ne. Kai ka san ƙarya ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce allazina yazkuruna qiyaman wa qu'udan, wa'inda suke yin zikirin Allah a tsaye da kuma wanda suke yi a zaune. Wa ala junubihim, kai a kwance ma zikiri suke yi, ko a kishin gida zikiri suke yi. Wannan cikin suratu Ali Imran, Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai lallai Allah ya gaya masa a Qur'ani, saboda labarin Qur'ani kaji a gurin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Na da wani dan Qur'aniyun yana cewa wai a da ɗaukan magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai na tabbatar hadisi, mun tabbatar da hadisi, wai muna muƙabala da dan Qur'aniyun ne yake cewa wai na tabbatar hadisi magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, sai dai Qur'ani ne kawai maganan Allah tabaraka ta'ala. Mun ce to ai Qur'anin ma kaji a bakin Annabi Muhammadu ne, saboda haka wani good assurance kake da shi ka tabbatar da cewa Qur'anin ma ba a canza shi ba? Saboda ai laitul balun bai da dawla min khalfi ko Qur'ani haka Allah tabaraka ya faɗa. Saboda haka waɗanda ba sa imani da Qur'ani kenan, ina magana da ƴan Qur'ani ne nan. To saboda haka Allah tabaraka ya ga wa Annabi sallallahu alaihi cewa waɗanda suke zikirin Allah a tsaye da suke zikiri a zaune ba mutum da ɗaya ba, a'a su haɗu su yi jami'i, su haɗu su yi jami'i. Malamai sun ittifaki cewa in an ce Allah suna muskula zikiran kasiran, to zikirin jami'i ne kuma da ƙarfi. Utullin kaji wannan? Kaji wannan? To sai ka je mu je gaba. Hadisi na Aisha radiyallahu anha, hadisi na 1444, yake cewa na Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu ala kullu ahyanihi. Tace Annabi Muhammadu kam shi kam a kowane lokaci zikiri yake yi, kowane lokaci, inji na Aisha radiyallahu anha. Ha, to Annabi sallama shi zakiru ne, duk duniya ba zakiru irin Annabi Muhammad sallama. Yanzu kai kuma utullin kana ƙoƙarin wai Shehu radiyallahu anhu ya fito ya ga wa mutane su daina zikiri. To Annabi sallama kuma zakiru ne, a kowane lokaci zikiri ma yake yi. Abin da zai tabbatar maka, duba Fiqhul Wadiha sifili na farko, sai ka je yana cewa inda Annabi sallama in ya fito daga bayan gida ce gufranak, ya ce ya'ani kar sallallahu alaihi ala kulli ahyanihi idza dakhala al khala la yazkuru Allah fi dhalika al khala wa idza kharaja fa qala gufranak. Yace to ya ce ma'anar gufran Allah ka yabe min, wai zaman da yi a cikin bayan gida bai zikiri ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wai yanzu izala fa tana ƙoƙarin ta hana mutane zikiri ne kwata kwata a bari. Kaji shirin da utulin ya ɗauko, to la baka iyawa, sai dai ka mutu, mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Abu na gaba, Allah tabaraka ya faɗa mana Qur'ani, ka duba Riyadus Salihin, a littafin Imam Nawawi, yana faɗa yana cewa babun fadl hilqa zikir wa nadabi ila malazimatiha wa nahyi an mafaraqatiha li ghairi udhrin. Wannan babu yana magana akan falalan da'iran zikiri, hilka da'iran zikiri, da kuma jan kunne, cewa da jan ana jama kunne ka lazamci gurin, ka lazamci inda ake zikiri, da kuma hani kar ka yadda ka rabu da inda ake zikiri. To jama'a kun ji, ku yan izala kun ji. Allah, Imam Nawawi ya ce Allah kar ka yadda ka hana inda ake zikiri, kar ka yadda ka kaurace wa inda ake zikiri in ba tare da wani uzuri ba. Sunan babu ma kenan. Kana Allah tabaraka ta'ala madaukin sarki yana faɗa Qur'ani cewa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum ya rasulullah. Manzon sallama ya ce Allah ya ce masa Qur'ani wasbir nafsaka, ya ma'aikin Allah, ka hakurkurta da zuciyanka, ma'allazina, tare da wa'annan, ba wannan ba, wa'annan, ma'allazina, tare da wa'annan, kaga ba mutum ɗaya ba ne. Wato Ahlus sufa na zamanin Annabi sallama da suke zama su yi da'ira su ta zikirin Allah, su ambatan Allah tabaraka ta'ala. Ila an gane? Sai ce to ka zauna tare da su, ka ba wa zuciyanka kuɗi ta zauna tare da su. Mal zai da rabbahum bil ghadati wal ashi, suke ambatan Allah safa ko da mareci. Yuriduna wajahu, me suke nema? Suna yi saboda zatin Allah tabaraka ta'ala. Wala ta'adu aynaka anhum, kar ka kawar da idanka akan su ya Rasul sallama, kar ka juya ka ki zama tare da su, a'a ka zauna tare da masu zikirin Allah safa ko da marece. Kuma ba wai mutum wanda suka waye abin shi, a'a ayi a hada jami'a yi. Sana abu na gaba, hadisin Annabi sallama wanda Imam Nawawi ya kawo cikin littafin, hadisin 1447, yake cewa an Abi Huraira, daga baban Huraira, Allah kara masa da kale cikin Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ta'ala malaikatan yadufuna fi turuq fi turuqin yaltamisuna ahla dhikri fa idza jadu qauman yazkuruna Allah azza wa jalla tanadaw hallumu ila hajatikum hallumu ila hajatikum fayahufunahum bi ajnihatihim ila sama'i dunya. Manzon sallama ya ce Allah tabaraka da su mala'ikun kawai aikin su yawo bayan lungu lungu, sako sako, hanya hanya, suna neman masu zikiri. Yace yaltamisuna ahla zikiri, suna neman masu zikiri, masu zikiri fa, ba mai zikiri ba, masu zikiri suka taru suna zikiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wallahi jama'a mu ci gaba da zikiri. Kar ka yadda utulin ya rude ka, kar ka yadda wa'annan mutane sa cusa maka illa a cikin zuciyarka cewa kar ka zuwa tare da masu zikiri. Ina Manzon sallama ce fa iza wajadu qauman, kaji ba duk wannan wai utulin bai karanta wannan hadisan ba ne. Yace fa iza wajadu qauman, idan suka samu wasu mutane, qauman fa ya ce ba fa iza wajadtum ahadan ba, a'a qauman ya ce. Da Allah qauman jami'i ne, tawaga, ƙungiya ne na masu zikiri, ƙungiya ne na jama'a, ko kuma mufradi ne ɗaya ne, kowa yayi a zuciyarsa ne? A'a, jama'a ne. Yazkuruna Allah, suna ambatan Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Tana ɗau sai su kira 'yan uwansu mala'ikun fa kenan. Kaga mala'ikun ma ba za su ce to shikenan barin jini kadai abin da suka faɗa, tunda an ce kowa ya zikiri a cikin zuciyarsa ne, kare ya magana, kare ya faɗa kowa ya ji, kaza kaza kaza, kada ce dare yake yi, ka ji sha sha sha. Ba ka Allah tabaraka ta'ala faɗa ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, sai manzon sallama ya ce Allah ya ce masa dai ce na ɗau sai su kira yan uwansu, hallumu ila hajatin, ku zo ga abin da kuke nema. Wato wa'annan mala'iku Allah halicce su ne kawai su ta neman masu zikiri, su nemi zakirai kawai, su nemi zakirai. Duk na zakirai suke nemo su, na zakirai suke nemo su. Jama'a, wannan fusun yan dariƙa, wannan fushi ne yan dariƙa, shi ne zikirin da ake faɗa. Wani hadisi har ƙarshen sa, a saboda lokaci iya nan kawai mutum ya je duba, in bai gani ba sai ya fito ya ce ya duba hadisin ba haka yake magana akan jam'in zikiri ba. Sannan abu na gaba, zikirin da ya faɗa na cewa a mutum ya cikin zuciya, kuma abun mamaki abun jin daɗi shine ya ce ya samu Shehu radiyallahu anhu yana yi. To wayanda suke wannan zikiri a cikin zuciya din mun tabbata yan ɗariƙar Tijaniya ne, saboda nasin Qur'ani. Yan ɗariƙar Tijaniya suke lazumin safe istighfari 100 da safe, la ilaha illallah 100 da safe, salatu annabi sallama 100 da safe, bayan sallar asar istighfari 100, salatu annabi la ilaha illallah 100, kuma da nassin Qur'ani. Allah na faɗa Qur'ani cewa zkuru baka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudi wal asal wa la takun minal ghafilin. Waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun minal ghafilin. Ka ambaci Ubangiji kai kadai a cikin ranka ba da bayyanawa ba, safa ko da maraice. Kaga wai safiya da maraice ne ake saka wannan zikirin. To amma kuma ba safa ko da maraice ba, a'a ku yi zikiri zikiri mai yawa inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inji Qur'ani kuma da yawa. Saboda ka jama'a, wannan shine abin da Allah tabaraka ya faɗa a Qur'ani. Wannan in ka duba Imam Nawawi ya kawo shi a babun zikiri inda sabahi wal masa, zikirin safa ko da maraice. Wannan fa suna abin aikin yan ɗariƙan Tijaniya ɗin, wanda utullin yake maganganu na rashin hankali a kansu. Sai kuma abu na uku shine inda ya maganan cewa a wai Shehu Tijjani, ai Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu, lokacin da Abdul Inyas ya fito da mutanensa wayanda suka fito suna cewa wai Shehu radiyallahu anhu lam yalid walam yulad ne, wai a Shehu radiyallahu bai haifa ba haife shi ba. Shehu radiyallahu anhu ya fito yake cewa wannan kafiri ne, ba ma musulmi ba ne, bai ma shigo musulunci ba tukuna, ba tana ce ya zama dan dariƙa. Sai ya kawo wani munafurci a gurin, wai yanzu har yanzu wai yana kan wai Shehu radiyallahu anhu yana kan bakansa, wato wai dan mu dan dariƙa ya fi musulmi ma matsayi. Ha, to ai baka san dariƙan ba ne, da ka san dariƙan da ka za ga cewa eh daga musulunci baka san musulunci baka san addini ba ne. Yanzu ashe babu matsayi da ya fi musulunci akwai a nassin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta faɗa cewa innamal muslimu wal muslimati wal mu'minu wal mu'minati. Da Allah musulmi bai fi mu'mini bai fi musulmi ba matsayi. Wal kantina wal kantati was sadiqina was sadiqati, har zuwa Allah tabaraka ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati Allahu maghfiratan wa ajran azima. Utulin bai sauna ayun ba ne, bai san wannan ba ne. Ai to ai musulunci akwai maqamul Islami, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. To ai shi dariqa maqamul imani ne. In mutum ya shiga dariqa ya kai matsayin maqamul imani, imani ya kai matsayin mai imani ne. Saboda duka wa'annan ayoyi da hadisan Annabi sallama, duk inda kaga mai zikiri da yawa to masu imani ne suke. To daga wanda ba zikiri da yawa to ba shi da imani ne, shi yasa yake zama haka din. Ba shi da imani ne shi yasa ya zama haka din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka faɗa a Qur'ani yana cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu. Allah ce bai ce ya ayyuhal muslimuna ba. Allah da mala'iku suna annabi sallallahu alaihi salati. Sai Allah ya ce ya ku masu imani ku yi wa annabi sallallahu alaihi salati, bai ce ya ku musulmai ba. To ya zama ce ta musulmi ba a wuce musulmi matsayin musulmi kenan, an wuce. Saboda daga musulunci ne an mutum musuluncin sa ya cika sai ya koma ya hau matsayin imani. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ko wala yakdhibu al-kadhibu hina yakdhibu wa huwa mu'minun, wala yashrabu al-khamr shariba wa huwa hina yashrabu wa huwa mu'minun. Duka gashi nan a Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina mamaki Utullin kana ina? Me yasa ba karatu ba? To wannan kenan. Sannan kuma ya ce Shehu radiyallahu anhu, Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu ya ce wanda ya ce wa Shehu Bara lam yalid wa lam yulad ya ba musulmi bane. Wannan haka mu tafiyan mu yake. Kuma ba Shehu Dahiru radiyallahu anhu ne fara faɗa. Ka koma saboda son zuciya, rashin tsoron Allah tabaraka ta'ala na mutumin nan, na mutanen nan zan ce, ko in ce utullin da mutanensa. Yana faɗa ya ce wai Shehu radiyallahu anhu wai yana na akan bakansa. Da Allah, wannan littafin sunansa Jawahir Rasail. Jawahir Rasail, da Allah mutan a ganshi da kyau. Littafin Shehu Abul Fati ne. Shehu Abul Fati radiyallahu anhu shi ya haɗa wasiƙun Shehu Ibrahim guda 99. Wasiƙa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi 99 akan duk wanda yake ya haɗa yake cewa baya raba shari'a.